Ka'idar farko ta godiya shine tawali'u. Me ake nufi da tawali'u? Ka ji a ranka cewa Allah ne ya maka, ba dabararka ba ce, ba ƙarfinka ba ne. Matuƙar ba kana tunanin Allah ne ya maka ba, idan har kana ganin wata dabara ka ce ta sa ka samu wata ni'ima, to ka rasa ƙa'ida ta farko na gode ma ni'imar Allah. Saboda ka koda ka ce na gode Allah da baki, aikin banza ne. Allah ya sa mu gane. Ƙa'idan gode ma ni'imar Allah ta farko, khudu'u shakiri lil mashkuri, shine wanda zai yi godiyar yayi tawali'u ga Allah. Wato ka riƙa ji a cikin ranka wannan abin Allah ne kawai ya so za ka samu, amma ba dabaraka ba ce, ba iyawanka ba ne. Kuma duk abin da Allah ya baka, ka riƙa ji a ranka wannan abin Allah ne ya baka shi kawai, amma ba don dabararka ba. Wato babu wani ƙoƙari ta gefenka wanda ya samar maka wannan abin. Ƙa'ida ne musulmi ya tabbatar da wannan. Ya ce na biyu, ƙa'idar godiya ga Allah ta biyu, hubbuhu lahu, ka riƙa son Allah akan wannan ni'ima da ya maka. Za ka ji kana son Allah saboda wannan ni'imar da Allah ya baka. Rashin wannan ni'ima, rashin wannan ƙa'ida ta gode ma ni'imar Allah shi ke sa kaga an ce ma musulmi ya rataye kansa, ya kashe kansa. Ai kaga bai nuna soyayyarsa ma ga Allah ba, kaga bai ma yadda Allah ya masa ni'ima ba. To don haka yasa dole sai ka ji a ranka kana son Allah saboda ni'imar da ya maka. Idan baka ji a ranka kana son Allah ba, ko da ka ce na gode Allah da baki, aikin banza ne. Ka'ida ne. Na uku, wa i'tirafuhu bi ni'matihi, sai ka yi ikirari, sai ka yi ikirari cewa wannan ni'ima Allah kai ka bani. Sai ka faɗa da bakinka, sai ka faɗa lalle ka yadda Allah shi ya maka wannan ni'ima. Na biyar, na huɗu, don ka faɗa bai isa ba, sana'uka alai, sai ka yaba ma Allah da ya maka, sai ka yi yabon Allah da ya maka wannan ni'ima. Kaga bayan ka yi ikirari lalle Allah ka min kaza, shine ikirari, Allah ka min kaza. Kaga inda za ka yi shiru, zuciyarka ta san Allah ne ya maka. To ba a yadda ka bar abin a zuciyarka ba, sai ka yi ikirari Allah ka min kaza. To sannan na huɗu, ka yaba ma Allah a kai. Ƙarƙashin yabo ga Allah nan ne godiyar baki ta zo. Allah ya samu gani. Ƙarƙashin yabo ga Allah ta nan ne godiya ya zo, godiya na harshe. Na ƙarshe fa, Allah ya sta'amila hafi ma ya karahu. Wannan ni'imar da Allah ya maka, ka tabbata ba ka taɓa amfani da ita a wajen sabon Allah ba. Saboda ka idan Allah ya baka lafiya, wannan lafiyar kar a yadda a yi amfani da ita wajen saba ma Allah. Amma idan ka yi amfani da wannan lafiyar ka saba ma Allah, baka gode ma Allah ba. Don haka duk wata ni'imar da Allah ya baka, lafiya ce, muƙami ne, dukiya ce, waɗannan ƙa'idodi suna aiki a kai, ƙa'idodin nan guda biyar. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa hadhihi al-khamsu, kaga waɗannan ƙa'idodi guda biyar, hiya asasu shukuri, su ne foundation na gode ma ni'imar Allah. In ka dubi Alkur'ani gaba ɗaya, duk bayanin da Allah Maɗaukaki yake akan waɗannan ƙa'idoji guda biyar ne. Ya ce wa bina'uhu alaiha, akan waɗannan foundation guda abubuwa guda biyar Allah ya gina godiya a kansu ne. Shi ne ce famata udima min wahida, idan aka rasa ɗaya a cikin guda biyar ɗin nan, ikhtalla min qawaidi shukri qa'ida. To kaga kenan dai foundation ɗin godiyar an rasa rukuni ɗaya. Wa kullu man takallama fi shukri wahdahu, duk wani malami a tarihin musulunci da kaje yana magana akan gode ma Allah, duk wani malami ya ce fa kalamuhu ilaha yarji'u, maganar malamin tana dawowa ga abubuwa guda biyar ɗin nan. Don haka duk wani bayani da wani malami zai yi, in dai akan musulunci ne, yaya ake gode ma ni'imar Allah, ya ce alaiha ya duru, akan waɗannan ƙa'idoji guda biyar yake gudanar da bayaninsa.
Allah ka samu iya tsarewa. Shine.